Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka, tashar Kunnen Kanawa. A labaran namu na yau za ku ji cewa shugaban rundunar haɗin gwiwa na sojojin Iran ya bayyana cewa shirye-shiryen kare kai na Iran ya samar da makoma mai kyau ga ƙasar wajen taka muhimmiyar rawa wajen hana abokan gaba ƙaddamar da wani sabon hari a ƙasar. Ya ce irin wannan matakan tsaro da Iran ta ɗauka ya nuna ƙwarin gwiwar rundunar Iran wajen kare martabar ƙasarta da kuma tabbatar da cewa kowane yunƙurin hari daga maƙiya ba zai yi nasara ba. Shugaban ya ƙara da cewa wannan tsayuwar dakan ta nuna wa duniya cewa Iran na da cikakken ƙarfin kare kanta daga kowane barazana. A gefe guda kuwa, mai girma jagoran ƙasar Jordan Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani ya sami lambar girmamawa ta Order of Hussein bin Ali, mafi girman lambar yabo da ake baiwa shugabannin ƙasashe a masarautar Jordan. Wannan lambar yabo ta fito ne daga hannun mai martaba Sarkin Jordan, Sarki Abdullah na Biyu Ibn Al-Hussein, a wani biki da aka gudanar a fadar Basma da ke birnin Amman na ƙasar Jordan. Haka zalika, manyan hafsoshin sojojin ƙasashen Larabawa sun gudanar da taron ƙoli a birnin Doha na ƙasar Qatar don samar da hanyoyin kare ƙasashen Larabawa Musulmai daga barazanar ƙasashen abokan gaba. Taron ya gudana ne ƙarƙashin jagorancin Laftanar Janar matuƙin jirgi Jassim bin Al-Mohammed Al-Mannai, shugaban ma'aikatan sojojin ƙasar Qatar. Tashar mu mai albarka domin sanin dukkanin abubuwan da ke faruwa a faɗin duniya. Kunnen Kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan karan shine karan ku na farko da ka fara kallon channel ɗinmu, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun dukkanin abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryen Kunnen Kanawa. Ni Usman Dahiru nake cewa mu huta lafiya.